To shi hoto malamai suna kasa shi gida uku. Kashi na farko daga cikin hoto, hoto wanda yake mai inuwa, wanda za a yi mutum mutumi na dukkan wani abu wanda yake mai rai, kamar mutum, kamar zaki, kamar kura, akuya, rago, dukkan wani abu mai rai wanda za a yi mutum mutuminsa ta yadda zai ba da inuwa. Kaulan wahidan wannan haramun ne, ba za a yi shi ba, ba kuma za a ajiye shi a gida ba. Daga nan gurin na biyu sai hoto wanda zanawa aka yi, ka zana hoton wani abu wanda yake mai rai, kamar ka zana hoton mutum, kamar ka zana hoton rago ko doki ko tinkiya ko akuya, wannan shi ma zana shi kaulan wahidan haramun. Nan gurin sai nau'i na uku shine hoto wanda ake ɗauka da kyamara a yau. To shine malamai suka yi saɓani a kansa. Waɗansu malaman suka ce ya halatta, waɗansu malaman suka ce bai halatta ba, shi ma haramun ne. Gaskiyar al'amari, magana da suke cewa haramun ne ita ce za ta fi ƙarfi, domin za ta shiga ƙarƙashin faɗin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka haramta hoto, ba tare da sun fayyace wanda aka ɗauka da na'ura ko kuma wanda aka zana da hannu ko kuma wanda aka sassaƙa shi ko aka kera shi ba. Manzo Allah ya magana hoto ne a haramce gaba ɗaya ba tare da ya fayyace ba. To al-aslu kuma fil umum an yabqa ala umumihi hatta yarida dalilu takhsis. Idan an samu lafazi am da ya shafi hukunce hukunce, kullu fardin min afrad al-umum mundarijun tahta hadha al-hukm al-am. Kowane ɗaya cikin ɗaiɗaikun kalmomin da shiga ƙarƙashin gamamman hukunci. Ba ma cewa banda wane banda wane, sai fa abin da nassi na shari'a ya zo ce banda kaza banda kaza. To amma dukkanin su malamai da waɗanda suka ce ma haramun din ne sun yadda idan ya zama na larura ne babu laifi, kamar wanda zaka yi dan passport ko wanda zaka yi dan ID card, wannan duk babu laifi. Ko wanda za a ɗauki hoton wani mai laifi a nuna dan jama'a su gane shi, suka ce wannan babu laifi. Amma haka kawai na shaƙatawa da mutum zai shine suka ce haramun ne, dan ana jin tsoron zai shiga ƙarƙashin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane da kyau? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da hasken cewa idan mutum zai ajiye hoto to ya halatta ya ajiye da sharadi ɗaya, shine sai yanke kan. Idan ka yanke kan ya halatta ka ajiye. Idan an yanke kai babu hoton kenan ko. Wani ƙarin bayani, wannan abin da na faɗa yau wani abu ne da na ta faɗar sa dama can a nan gudu, ya maimaitu a waɗansu lokuta, amma wani ƙarin bayani da ake dangane da matsalar hoto. To yanzu da mutum ya ɗauki hoto na kyamara, ya halatta ya ajiye a gida ko bai halatta ba? Tunda dai ya tabbata cikin hadisi mala'ikun rahama ba sa shiga gidan da yake akwai hoto. Ya halatta a ajiye shi ko bai halatta ba? Waɗansu malamai suka ce ya halatta, waɗansu suka ce bai halatta ba. Waɗanda suka ce bai halatta ba suna kallon hani, waɗanda suka ce ya halatta cewa suka yi ajiyar hoto wadda take zama ta haram ita ce ajiya da aka yi don girmamawa. Suka kafa hujja da hadisin Aisha, Allah ta kare da a gare ta, tana da wani kilishi a jikinsa da hoto, sai ta rataye a jikin bangon ɗakinta. Da manzon Allah ya shigo sai ya ce ta cire, amma ta mayar da shi wajen matashin kai. To wannan ratayewa a jikin bangon ɗaki kamar yana nuna girmama abin kenan, to shine kuma haramun. To amma da ta cire shi ta mayar da shi matashin kai ko fulo ko mashin kuɗi, manzon Allah ko bai hana ta ba. Ina fata an fahimta. Saboda haka idan hoto yana jikin bango a ajiye ya zama mai kenan, zai zama akwai nau'i na girmamawa, sannan kuma zai zama akwai nau'i na talla a wani lokaci, domin za ka iya ɗaukan hoton matarka ka zo ka ajiye a falon, kuma kowa ya zo ya ga matarka ga ta nan tana murmushi, kowa ya shigo gidan ta yi masa murmushi da niyya ba tare da niyya ba. To wannan ya zama nuni kake na matarka kenan, ko nuni kake na ƴaƴanka kenan. Saboda haka wannan bai kamata ba, gaskiya baya cikin tsari. To kenan a bisa ga ra'ayin wannan na ƙarshe suka ce idan aka ɗauki hoto na kyamara a liƙe shi da jikin bango bai halatta ba, amma idan aka ajiye a wani wuri a ɓoye in buƙata ta taso na ana so a gani a duba, wanda suke cewa suna ɗauka don tarihi, suka ce ya halatta. Kun fahimta ko?
Hoto na abu mai rai da abin da yake ba mai rai ba. Dukan abin da yake ba mai rai ba, kamar itaciya, kamar gida, kamar wani dutse, wannan kaulan wahidan za ka iya ajiye hotonsa, babu wani laifi a ciki. Kamar hoton masallacin nan, kamar hoton makaranta, kamar hoton mota, duk wani abin da ba mai rai ba ya halatta ka ajiye hotonsa. An gane ko? Ko da yake waɗansu malamai suka ce shi hoto na abin da yake ba mai rai ba iri biyu ne, domin akwai abin da yake ba mai rai ba amma wanda baya hauhawa, baya karuwa, kamar me? Kamar nan masallacin. Yanzu abin tsammanin wata rana zai karu da kansa ya kai baki titi? Baya karuwa. An gane ko? Amma hoto na abin da yake mai hauhawa, mai karuwa, shine kamar itaciya, za ka kasa tana karuwa, amma idan ana ba ta ruwa kuma sai ta me? Sai ta girma. To sun bambance tsakanin abin da yake mai girma da wanda baya girma. Suka ce wanda yake mai girma shi ma kamar dan adam ne kenan, yana da rai fi haya, ina ba ta kun fahimta, yana da rai da tare da shi. Amma abin da yake daskararre, dutse, ba karuwa yake yadda Allah ya dora shi, wannan babu laifi hotonsa. Duk dai wannan yana daga cikin al'amuran da malamai suke tattaunawa game da wannan. To amma dai abin da zai fi kuɓutar da dan adam ya kasance ya fita daga cikin kokonto shi ne ya kasance ba ruwanka da hoto din sai na larura. To shi kenan ka riga ka fita daga kokonto da amma yuri buka ila ma la yuri buka. Banda wannan, duk hoton da ka kara to kuma zaka iya shiga cikin kaulani, qaulun bil jawaz wa qaulun bi adam al jawaz. Idan ka ne sante shi ko ka riga ka huta.